Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Murucin Kan Dutse. Na je gida ina faɗa wa innata yadda muka yi, ta ce Allah ya kyauta. Ai ta riga da ta nisa, ba ta jin kira. Tana faɗin hakan ne don ta hana ki aikinki na alheri ga mutane. Kin san shu'uma ce ta gaske ai. Washe gari ma bayan mun tashi ina da gurin zuwa wani wuni gidan kakannina, daga can na biya gidan Mama Altine don ba na sha'awar shiga gidan namu ko kaɗan. Ado magini ya zo muka fito ni da mai gari, ya faɗa mana nawa za a kashe, na yi mamaki ƙwarai. Na ce garin daɗi na ƙauye gaskiya, komai nasu da albarka yake. Na shiga na kawo mai kuɗi, ya ce a ranar za su fara saka foundation ɗin gini na gani idan ya yi kyau. Sun tafi sun samu Baba ya shiga da su ciki don a auna yadda ginin zai kasance. Sai mama ke cewa ita kada a taɓa mata ɗakinta, a bar ta da abinta haka nan. Baba ya ce baki isa ba tunda ba gidanki ba ne, kuma ba da kuɗinki na gina abina ba, da shi kika gani kika shigo. Yadda nake so haka za a yi min. Sai da ta kai har Baba ya shiga ya likaɗa mata duka da farar safiya sannan ta nutsu. Aiki ya fara gadan-gadan, tana ji tana gani, ga kuma jiki ya mata tsami ga a banza. Gidan kakannina na nufa bayan yaran amarya sun zo mun gaisa suka tafi, muka kama hanya. Muna shiga Atu ke cewa da ni ta yi fushi sai da na gama ganin iyayena da ‘'yan uwana na zo ganin su. Na yi dariya na ce ba Atu ke fa ta daban ce, bari na zo mu sha hira a tsanake da ku. Na ce ina tsohon mijinki? Ta ce mijinki ya fi shi yarinta ne, balle ki kira min miji da tsoho. Nan muka zauna aka shiga hirar yaushe rabo a tsakaninmu, daga ni sai Atika muka zo. Dan Fatima tana can ta shiga gurin ‘'yan uwan mahaifiyarta. Hira sosai muka yi da Atu, take tambaya ta yaya baiwar Allah nan mai mutunci da karamci, yaya jikin nata kuma. Nan dai na faɗa mata komai, don wanda bai cika ɓoyewa magana ba na jikinka dole ka faɗa mai wani abu. Ta ce ki dai daure, ai ta haƙuri, ai ta yin ƙoƙari. Wallahi ko a zamanin da can baya da wuya a samu macen da za ta sadaukar da rayuwarta da komai nata. Ta zaɓa wa mijinta macen da zai zauna da ita don samun farin cikin shi tana kallo. Da a ce mata za mu kawar da kishi a rayuwarmu, muna sadaukar da ranmu ga abin da zai amfane mu duniya da lahira, da babu sauran macen da za ta shiga wuta a lahira. Ga shi kuma mutunci da ƙimarta zai ƙaru sosai a gurin miji. Don dole nauyi da kunyarta ya hana shi wani abun ko ya yi niyyar yin hakan idan ya tuna da kawaicin da aka yi mishi shi ma. Na ce Atu, Allah dai ya gyara, amma ai maza yanzu ba sanin hakan suke yi ba. Don su ma yanzu mazan ne sai a hankali, dole sai mace ta kai ranta nesa a kansu. Na ce wai ko Atu mai zogale na nan kuwa? Ta ce tana nan wallahi. Na ce bari dai yau na shiga na leƙo ta. Na haɗa tsaraba sai gidan maƙwabciyar Atu, duk da suna da ɗan nisa kaɗan a tsakaninsu da su Atu ɗin. Da sallamar mu tana ganin mu ta ce ikon Allah, wa nake gani haka yau a gidan nan? Ko dai ido na ke min gizo ne wai? Sai na ga kamar ramin Atu nake gani a gidan nan. Na ce cikin dariya ni ce dai Nana mai zogale. Ta ce wallahi kamar kawai ƙuruciyarki ne na gani ne amfani da shi. Tabarma ta shimfiɗa mana muka zauna, nan muka shiga gaisawa tana ta murna da jin daɗin ganinmu. Ta ce yaya kuke? Na dawo wani lokaci nake tambaya, na ji ki shiru ake cewa wai ai kina birni. Kin yi aure a can. Ta ce ke kaɗai ne ko kina da abokan zama? Na yi dariya na ce Nana abokan zama har uku, ni ce ta huɗu Nana. Ta ce wai to Allah ya kyauta, sai a haɗa a yi ta haƙuri. Na ce insha Allahu Nana. Na miƙa mata leda da muka shigo da shi, ta karɓa tana cewa zan baki wata shawara. Na gyara ina sauraron da sai da ta dakata tana buɗe ledar da na bata. Take cewa ikon Allah, har da tsaraba na samu haka Rahama. Wannan alherin kike tun kina ƙaramar ki. Ta yi ta godiya can ta gyara zama ta ce kada ki yarda ki saɓa wa Ubangiji ki akan wannan ɗan rayuwar da bai kai ko cikin cokali ba. Ke dai ki saka Allah a gaban komai. Sai ki ga da farko za a fara gwajin imaninki da abubuwa da dama. Sai kin saka imani a ranki sai ki ga da sannu Ubangiji na warware miki al'amuranki sannu a hankali. Kin san Asma'ullahi Husna, idan da za ki tsaya ki fake a gare su, sai ki ga da sannu Ubangiji na miki falala a rayuwar aurenki. Za ki iya karanta Ya Allahu sau 1000, za ki kuma iya nafila raka'a biyu sai salatin Annabi da hailala. Sai ki karanta Allahu ƙafa 66. Shi ma wannan ana yin sa don neman buƙata a gurin Allah. Ya Aziz 41 bayan duk sallar farilla na asubahi har tsawon kwana 40. Akwai fa'ida sosai a cikin wannan kalmar. Idan kuma kina da matsala da mijinki ko kishiya ta saka ki a gaba, za ki iya yin wannan zikirin Alkhaliq ƙafa 5000, insha Allahu za ki sha mamaki sosai da matsalarki. Don samun tsari ga duk wani sharri ko kaidin da za a yi miki, za ki iya karanta Almutakabbir sau 10 safe da yamma. Za kuma ki iya karanta Subhanallahi walhamdulillahi Allahu Akbar ko yaushe ba adadi don samun farin cikin zama da mijinki. Na ji wani irin daɗi sosai, ta kuma fara jero min irin hikimomin zama tsakanin kishiyoyi, irin dabarunsu na baya. Na ji daɗi sosai. Na shiga wurin Nana Mai Zogale. Na shiga wurin Nana Mai Zogale don na ƙaru sosai da ita. Na yi mata sallama na dawo gidan Atu. Ban bar gidan ba sai da yamma yayi na dawo gida a gajiye. Dan tafiyar da nake a ƙasa kwana biyun gaɓoɓina kamar ne wani aikin wahala da su. Ga shi tun da na zo ban sami kiran mai gidan ba, shi ma ban ji ya kira ni ba. Sai da na idar da sallar isha'i ina gurin zaune na jawo wayata. Sai na ga ashe ma a kashe wayar yake, ban kunna ba. Na kunna wayar sai na ga ina da ɗan sauran caji a ciki. Maganar da muka yi da Nana Mai Zogale ya faɗo min a rai. Da ta girman kai da son jan aji ga matan zamani shi ne ke kawo yawan fitina a tsakanin ma'aurata a wannan zamanin. Bayan mace ta san cewa a ƙarƙashin iko da mulkin mijinta take, amma sai wayewa da boko ya sa mace ganin ai daidai take da namijin, ba za ta iya kwantar da kanta ba, ta samu aljannarta don boko da take taƙama ya ratsa ta ko wayewa. Na danna kira a layin Daddy, kira ɗaya biyu, a na uku na ji ya ɗaga waya tare da faɗin "Assalamu alaikum." Na karɓa mai sallamar nashi cikin girmamawa, ya ce yau an ga damar jin motsin mu kenan. Na ce ba haka ba ne, ba mu da sabis ne Daddy inda nake. Ya ce okay, su baba mai gari suna da shi a gidansu da nake samun shi mu gaisa kenan. Shiru nai, ya ce kin dai ga damar kiran layin mu kenan yanzu. Kowa na lafiya ko? Na ce lafiya muke Daddy. Na ce na ga saƙo gun Hamza, an gode, Allah ya ƙara arziki. Ya ce ai ba saƙonki ba ne, da fatan an yadda na ce dai. Na ce a sanye an yi Daddy, kuma sun gode. Sai shiru, na ce sai an jima, ya ce Allah ba mu alheri, na kashe wayar. Sai na kira layin anti, tana ɗauka ta ce da ni kai haba haba dai Rama. Yanzu fi sabilillahi kin kyauta kenan Rama. Ki kashe waya, gani da yara muna son jin lafiyar ki shikenan tunda kika samu gida da ƴan uwanki kin manta da kowa nan. Na yi dariya na ce afuwan anti, sabis ne babu shi yasa. Ta ce shi ne ko wurin kira na kuɗi ba za ki zuwa ki kira ki ji lafiyar mu ba Rama. Ga yara sun hana ni sakat da tambayar yaushe mommy za ta dawo, sun damu na kira ki su ji muryarki, amma ke kin tafi kin share mutane can. Na ce a min afuwa anti, a bani su mu gaisa. Ta ce ai ga su tsaye sun mun cirko-cirko, sun ji ina kiran sunanki a waya. Nan ta ba su muka shiga gaisawa, Nasir ya ce na karɓo masa ragon shi a wurin mai gari, ita kuma Amira ta ce na karɓo mata lalle a wurin inna ta da ƙuli-ƙuli wurin mama Atine. Mun gama waya na lumshe idanuwana daga inda nake kwance rigingine, sai tunaninsu da kewarsu ya zo min a raina. A gaskiya ban kyauta ba ga antina da yaran ba masu adalci ba, don na san za su ci kewata da dama. Gaskiya zama da manya mutum zai ɗan samu wasu hikima a gunsu, ga shi yanzu ɗan hikimar da Nana ta bani ya min amfani yanzu yanzu. Da a ce sai na koma ne zan gansu da ban ji daɗi ba, sai nauyi da kunya zai biyo min baya. Amma ɗan kiran da na yi da dabara yanzu na yi zan ɗan rage min wani nauyi a kaina kenan. Bayan na kwanta na ji daɗi a raina, ko ba komai dai na zo gida na ga 'yan uwa da abokan arziki. Na kuma gode wa Allah da baiwar da ya min na zama abin kwatance a idon 'yan uwa da abokan arziki. Zama muka yi mai ma'ana ni da mai gari, inda ya bani shawarwarin zaman duniya tare da faɗa min wasu sirrikan da ban sani ba a rayuwa. Na ji daɗi sosai da wannan taimakon.
Na fara shirin komawa gida cike da farin ciki da jin daɗi a rayuwata. Don wannan tafiyar ba ƙaramin daɗi da ƙaruwa na samu a cikinsa ba. Da dare ina zaune tare da mai gari a ƙofar tarakar shi bayan ya idar da sallah ya ci abinci. Yana zaune yana ta sakatar haƙoran shi yake cewa da ni. Bayan ya zauna, gobe ne tafiyar ku idan Allah ya kai mu lafiya. Na san da safe za mu iya ganin direba ɗinku ya zo ɗaukar ku. Don haka nake son mu ƙara tattaunawa da ke. Na ce a jarabce, to baba. Ya ce shi lamari na duniya yakan zo wa bawa ne ta fannin da bai zata ba a rayuwar shi. Wanda ya san Allah ne ya kawo mai wanda ya san Allah ne yake kawo mai jarabawa, haƙiƙa ya gode wa Allah da haka. Dan yana daga cikin imanin bawa yadda da ƙaddara mai kyau ko mara kyau. Don haka daga yau ina son ki cire wani tunani a ranki na cewa ko zaton wani zai iya maki wani sharri a duniya. Rahama, ina son dan Allah ko da yaushe ki dinga sawa a ranki cewa kin fa shigo ne kin samu mutumin nan da matan shi a tare. Mawuyacin abu ne mutum ya ce ya sami yadda yake so kai tsaye a rayuwar shi. Sai ya haɗa da haƙuri tare da addu'a na neman tsari daga shaiɗan da makiran mutane. Da haka ba na son na ji kin kasance daga cikin matan da suke da son kansu fiye da ɗan uwansu. A ce ke ce aka sama a gidan a matsayin matar shi, shin yaya za ki ji a ranki? Wane mataki kuma ke za ki iya ɗauka akan wacce ta zo ta same ki da mijinki a gida? Kuna zaman ku na lafiya. Nisawa ne tare da sauƙi ajiyar zuciya na ce a fili ba daɗi baba. Ya ce to haka ne su ma a yanzu suke ji a kanki. Ita wannan baiwar Allah matar shi a bar zancen ta, don sai in ce ashe har yanzu akwai sauran salihan mata a duniyar nan ba su ƙare ba. Dan ta sadaukar da rayuwarta saboda farin cikin ku ke da mijinta da 'ya'yanta don samun farin cikin ku a duniya. Don haka don Allah Rahama ki sa wa zuciyarki haƙuri akan duk wani abun da kike gani suna maki na musgunawa wanda a shirye suke sai inda ƙarfinsu ya ƙare a kanki. Amma idan haƙuri yana gaban al'amuranki ba za ki biye wa shaiɗan ya rinjaye zuciyarki ba. Za ki ga abubuwa suna zo miki a cikin sauƙi yadda ma baki taɓa zato ba a rayuwarki. Abin da nake so yanzu ya zama dole ki kwanta ki bi su a hankali, ki ga gudun kowa a kanki. Dan yanzu a shirye suke da su ga ko ta halin ƙaƙa sun kawar da ke daga shiga rayuwar mijinku, wanda hakan hali ne naku na mata. Kowacce ba ta ƙaunar ta ga kishiyarta ta ɗara ta da ko ɗigon allura ne a gurin mijinku. Amma sai na ga kamar ‘yata kin kasa ga irin haƙurin da na san ki da shi, kin fara biye wa ruɗin shaiɗan har kina son yin sakaci da damar da Ubangiji ya miki. Na samun miji mai nagarta da mutunci abin alfahari ga kowace mace da ta same shi a rayuwarta. Rahama, mijinku ba mutum ba ne da za a yi sakaci da samun irin shi. Don haka don Allah ki yi haƙuri. Ki ƙara akan wanda kike da shi a baya. Don gaskiya Rahama, na fahimci kin faɗa son mijinki yanzu ga yadda mahaifiyarki ta min bayanin komai. Amma kuma sai ga shi kina son yin sakaci da damar da Allah ya yi miki a kan shi. Ai da kika ga cewa waccan ɗayar matar nashi kamar ta fara rinjayar ku a tsakaninku, ai kamata ya ki kwantar da hankalinki har ki ga iya gudunsu. Shi fa asiri baya taɓa tasiri, iyakar shi kwana 40 ne a duniya. Daga yau ina son ki sa a ranki cewa babu wani asiri da zai sake tasiri a kanki sai da amincewarki. Dan da kin fahimci da akwai matsala, to kada ki ƙara bari har wani ya fahimci hakan ya tasiri a kanki. Ki yaƙi zuciyarki gurin kyautata wa mijin naki a lokacin, ko da kuwa yana muzanta ki a gaban kowa, kada ki damu da hakan. Dan mijinki ne ba wani ba can. Karɓi wannan. Ya miƙo min wani abu a kofin da ke gefen shi, na karɓa na yadda ya ce da ni ɗin. Nan na shanye na shafa sauran a fuskata. Ya ce da yardar Ubangiji, babu abin da zai samu rayuwarki sai abin da ya fito daga Allah dai. Rahama, ki gode wa Allah. Dan a ɗan binciken da aka yi min a kanki kina tare da tsarin Ubangiji. Sun sani su ma babu abin da za su iya miki ya tasiri. Dan ke hasken mata ne a rayuwa wanda ba kowace mace ke dace da hakan ba sai wacce Allah ya halitta da hakan. Allah ya ba ku zaman lafiya a tsakaninku ya kawar da shaiɗan a tare da ku. Koyaushe ki yi ta haƙuri ‘yata. Don Allah, don shi haƙuri makami ne ga bawa mai yin shi.
Na yi mishi godiya na miƙe zuwa ɗakin innata, a can ma dai maganar dai duk nasiha ne mai kama da jan kunne da ɗaurewa da kuma haƙuri. Na kai kallo na ga tarin kayan da aka ajiye mana na tsaraba wanda duk 'yan uwa ne da abokan arziki suka kawo mana shi. Da kuma mai gari da ya kashe zahirin shi sosai a kaina. Haka kakannina su ma sun yi nasu ƙoƙarin sosai a kaina. Da safe mun shirya sai ga Atika ta same ni da kukanta. Wai dole da ita zan tafi. Na rasa yadda zan yi don yarinyar ta bani tausayi sosai. Dabara ne mata na ce ta bari idan za a kawo min kaya sai a zo min da ita. Amma ina, ta ƙi yarda, sai kuka take tana turjiya a ƙasa. Hakan ya sa ta ban tausayi na ce zan tafi da ita. Idan ta kwana 2 sai a dawo da ita. Uwar ta ji daɗi sosai, ita ma 'yarta za ta birni ta ga gari. Ta san ba za ta dawo haka ba babu ƙaruwa a gare su. 12 da 'yan mintuna Hamza na ƙofar gidan mai gari. Nan aka fara fitowa da kayanmu ana jerawa a motar da ya zo da shi. Ƙaton rago mai gari ya bayar wai a kai wa abokin shi Nasir. Na ji daɗi sosai a raina nake cewa, Baba, duk wannan ragon na Nasir ne haka? Ya ce to bai samu doki ba ai sai ya samu rago ko? Na yi godiya sosai. Muna nan ba mu kai ga fitowa ba sai ga amaryar babana ta shigo gidan da kaya niki-niki wai da ita da baba suka haɗa min tsaraba. Sosai na ji daɗi hakan, yau ni Rahama ce babana ya yi wannan gatan haka a duniya. Ai ko na san komai ya canza kenan a gidanmu. Sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.